Tun farko ka ce in aka ɗauko topic ɗin yana da faɗi.
Yana da faɗi.
To.
Ka ga mace na farko kamata ya ta zamo mai tsafta. Idan ta zamo mai tsafta, jikinta ta tsaftace jikinta tun daga kanta, gashinta ta tsaftace, bakinta ta tsaftace, gaba ɗaya jikinta ta tsaftace. Duk kuma wani abu da zai iya jawo hankalin namiji zuwa gare ta ya zamo ta kiyaye. Wasu malaman suna ganin ana so alal aƙalla a rana in mace ba ta yi wanka ba ta yi wanka sau uku.
Aƙalla.
Eh, kaga za ta yi da safe, za ta yi da rana, za ta yi da daddare. Yanzu ka auna, akwai matan da sai su kwana biyu ba su yi ma wanka ba.
A yanzu haka.
A yanzu haka.
To za namiji ya je kusa da irin yadda mata.
Ka gaya mun.
A ba zai yi ba.
Balle kuma a ce ta sa ma kanta wasu abubuwa wanda zai dinga ƙanshi, zai dinga tashi daga jikinta, wanda zai jawo hankalin namiji. To wasu matan ba su yi. Yana daga cikin abin da yake jan hankalin wani namiji ya ajiye mace a gida ya gama kamar ba mace ba ne. Wani zubin kuma zaka ga matsalan daga namiji ne, kayayyakin da ya kamata ya neman mata baya neman mata.
Na sawa.
Na sawa. Yanzu wasu malaman suna gani alal aƙalla a ce mutum ya yi ma matan shi ɗinki sau biyu a shekara. Lokacin zafi ya mata yanayin zafi, lokacin sanyi ya yi mata. To yau in ka auna, maza nawa suke ma matansu ɗinki a shekara?
A tun na aure.
Tun na aure. To kaga duk wannan dole idan mutum ya zamo cewa irin wannan ƙa'idojin bai zo ya ɗaura matan shi akai ba, ita ma wasu abubuwan bata ginu akai ba, to shi ne zai fita ya je yana kallon matan banza a waje, wanda abin da suke da shi shi matan shi take da shi. Wani kuma akasi ake samu, macen zaka samu ta samu kuɗinta, duk abubuwan nan da ake buƙata ta yi, amma mijin ne ya zama shashasha. Daidai da asuwaki ba zai iya. Wallahi wani namijin in kana sallah a kusa da shi ƙosawa kake a gama saboda irin abubuwan da ke tashi daga jikin shi, bai damu da tsaftace jikin shi ba.
Saboda wani ma sai kun yi sujada saboda iska ya ɗan yi ƙaranci, sai ka ji wani
Za ka gani. Sai to ka gaya mu wannan yaya matan shi za ta ji daɗin shi? To kaga kowane ɓangare akwai matsala. Irin wannan abin da ya kama ya dace shine a samu masallatai ko kuma a samu wasu foundation haka wanda zai zamo suna wayan ma da maza da mata kai akan harkan aure, abin da yake wajibi a kai su sauke. To in aka yi haka za a samu sauƙi ta wannan ɓangare. Sai ɓangare na biyu kuma, macen da za ta fita ta ce talauci ya sa ta ta je ta saba ma Allah, wannan ba gaskiya ba ne. Idan har kina da tsoron Allah, to ba talauci da zai sa ki ko ki je ki saba ma Allah.
To amma ai malamai kun sha ba mu tarihi, ban san ingancin shi ba, amma dai kun sha karanto mana ko hadisi ne ko kuma tarihi ne ko kuma dan jan hankali ne, wata ta je neman taimako wurin mai kuɗi, gashi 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 gashi, kuma talaucin ne har aka shiga ɗaki, daga baya da ita ce ka ji tsoron Allah. To kaga ai ba za ta ba ta tsoron Allah ba misali.
To wannan ai hadisin da ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, ya ce akwai wasu mutane ne suka yi tafiya, tunda ba nan dai bari mu ɗauko na ita matan kawai.
Yawwa, eh.
To sai ita ɗaya daga cikin mutanen sai ce shi wata mata ta zo mai tun da daɗewa yana son ta, yana son matan nan so na sosai, yana da duk abin da ka san zai iya bata, duk ya neme ta bata amince da shi ba, ta je ta aure wani. Sai wani lokaci ta shiga cikin wani yanayi, abin da za su ci bata da shi. Sai ta je ta ce mai, wani ka taimaka min da abin da zan ci da yarana. Sai ce ba zai bata ba. In ko zai bata sai ta amince ya sadu da ita. Sai ta ƙi yadda, sai ta tafi. Da ta tafi ta je ta nema bata samu ba. Wannan kisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu akwai aya a ciki. Da bata samu ba sai ta dawo mai, sai ta ce to na yadda, na amince, zo ka biya bukatan ka, ka ban abin da zaka bani. Lokacin da suka shiga ta ce mai ka rufe ko ina? Eh, ya ce ya rufe ko ina. Sai ta ce mai akwai ƙofa guda ɗaya da baka rufe ba. Sai ta ce mata ina ne? Sai ta nuna mai sama. Allah ta'ala na kallon ka. Sai abin ya ƙara ya kawo mai tsoron Allah. Kawai sai ya fasa abin da ya nuna ni da ita, sai ce to in yayi haka ne saboda Allah da tsoron Allah, Allah ya fidda su halin da suke ciki. Sai suka fita. To a nan kaga matan ai da ta zo har ta amince mai ta ce ya zo yayi, a zuciyarta ba ta da niyyar yi, tana so ta yi wani aiki ne, ta isar da wani saƙo ne na Allah subhanahu wataala.
Kuma gashi kuma ta isar.
Sai ta isar da saƙon. Da ya zo sai ta ce mai kai akwai ƙofa ɗaya da baka rufe ba. Sai ta ce mai kaza ne. Sai tsoron Allah ya kama shi. To kaga Mujarradin abin da ta yi don ta isar da saƙon Allah ne, kuma ta isar, kuma shi ya ɗauka saƙon, amma ba irin na yanzu ba.
To gaskiya, ka kwatanta da wancan matan, gaskiya kai ma ka san ba ma ɗaya suke ba.
ba ɗaya Ba ɗaya bane. Ai ma kafin ita akwai matan da ai ake ta yawo da ita a social media, tana yi tana kuka, tana wai da su da 'ya'yansu, wai suna fita wai su ba da kansu a ba su taliya su zo su ci. To kaga duk macen ko da za ta zo a lokaci ɗaya ta ce ta fita ta ba da kanta da irin matsayin.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido na zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribi bata ga aikin Allah. Ku bada kalilan, rabbana ya bada kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro daidai da Kotuwan Tudun Wada Kaduna. Cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a fafaɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya bada naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya 0034618784, banki Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga